أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدوا قوة جمادى الثانية، hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan ɗaya shekara 2021 daidai, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba da ke wannan layi na Hausa Road a cikin wannan unguwa ta Tudun Wada, cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muka fara gabatar da tafsiri. Wannan shine majalisi na biyar daga Suratul Hajji, don mu fitar da abin da ta kunsa da kuma fa'idoji. A satin da ya wuce mun fara bayani akan ayar kutiba alaihi annahu man tawallahu. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Allah ta'ala ya ce kutiba alaihi, an riga an rubuta wa shi shaidan, annahu, cewa lallai yadda al'amarin yake, man tawallahu, duk mutumin da ijibince shi, fa annahu yudilluhu, shi shaidan sai ya batar da shi, wa ya hadisi, sannan sai ya shiryar da shi, ila azabis sa'ir, zuwa ga azaba wacce take ainihin wato tara da mun yi bayani a baya, mun ce wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa kutiba alaihi, wannan fi'ili ne mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu. Da haka malamai suka ce kataballahu alaihi kitabata qadrin wa qada'in annahu man tawallahu. A abin da Allah ya riga ya rubuta na kaddara tun fil azal, ya tabbatar da cewa da ka zama majibincin shaidan, to duk inda zai tafi kai ma sai ka tafi nan. Wanda muka yi bayani cewa kalman kataba a Ƙur'ani da kutiba yana zuwa da ma'anan alqada'u, kamar yadda Allah ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz. Sannan yana zuwa da ma'anan alfardu, wanda galibi duk inda ya zo irin su kutiba alaikum alqisasu fil qatla, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran alwasiya. Sannan yana zuwa da ma'anan alhifzu, tsare abu, kamar yadda Allah ya ce wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih. Sannan yana zuwa da ma'anan alja'al, sanya abu, kamar yadda Allah ya ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman, wa'annan su ne wanda Allah ya sanya imani a cikin zuciyarsu. Sannan yana zuwa da ma'anan al'amru, abin da Allah ya umarni, kamar fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Sannan yana zuwa da ma'anan aujaba, kamar yadda Allah ya ce kataba ala nafsihi rahma, shine Allah ya wajabta wa kansa ainihin wato rahama. To wannan jumla ta kutiba alaihi, yayin da zaka gama li'irabin ta a matsayin fi'ilun madin ne mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu. Da haka suka ce wannan jumla ce ga baki ɗayan tafi mahallin jarrin na'at, domin cewa wa yattabi'u kulla shaytanin marid, mun san cewa kulla ɗin shine maf'ulun bihi na wa yattabi'u, wa huwa mudafun, sannan wa huwa man'u, wato wa huwa mudafun, wato sannan shaytanin mudafun ilayhi huwa man'u, sannan muri shine na'at nashi. To har wa yau a kowanne suka ce wannan jumla ta kutiba alaihi ita ce fi mahallin jarrin ainihin wato na'at na ainihin wato marid ɗin nan. Sannan mun faɗa mun ce annahu man tawallahu, anna harfu nasbin ne wa tawkidin wa ta'lilin wa masdarin wa mushabbahun bil fi'li. Hudin damiru sha'ani ne mabniun ala dammi fi mahalli nasbin ismu inna.
Wanda muka faɗa a satin da ya wuce, muka ce yanzu muna neman khabar na ita wannan anna ɗin. Sannan kuma ga man, man ismu sharɗin ne lil aqil, wacce ta jazimu fi'ilain mudari'ain mabniin ala sukun, al-ula fi'lu sharti wasani shine jawabuhu wa jazaa'u. Da aka tawalla fi'lu madin mabniin ala al-fathati al-muqaddarati ala al-alif li'anna al-alif yata'azzaru tahrikuha wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Hudin shine fi mahalli nasbin maf'ulun bihi na tawalla. Da aka jumla ani wancan man din fi mahallin raf'in mubtada. Da aka jumla tawallahu ɗin nan ta ainihin wato farko ɗin nan, wannan jumla ta ainihin wato tawallahu gabaki ɗaya ita ce fi mahallin raf'in khabar ainihin wato al-awwal na farko. Da aka fa'un ɗin nan waqi'a ce fi jawabin man. Anna shine harfu nasbin wa tawkidin wa ta'alilin wa mushabbahun bil fi'li, shi ma hudin shine fi mahalli nasbin ismu in fi mahalli nasbin ismu anna. Da haka yudilluhu, wanda adalla yudillu ne mudari'insa, yudillu fi'lun mudari'un ne marfu'un, hudin shine fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Da haka wannan jumla ainihin wato fi'iliya ɗin nan wacce aka kawo yudilluhu ita ce fi mahalli raf'in ainihin wato khabar na ainihin wato anna. Ko in ka ga dama kana iya cewa jumla ainihin wato wannan yudilluhu ita ce fi mahallin rafin khabar ainihin wato asani na ainihin wato anna. Sannan idan ka ga dama kana iya cewa wal masdar al mu'awwal min anna wasmiha wa khabariha ita ce ala ta'awul al masdar sarihi fi mahallin raf'in mubtada wa khabaruhu mahzufun taqdiruhu hasilun aw ka'inun aw mustaqirrun. Daka annahu man tawallahu fa idlaluhu, da ka jibinci shedan to batarwarsa ka'inun aw sabitun aw mustaqirrun aw hasilun, tunda adalla yudillu masdarinsa shine idlal. To annahu man tawallahu fa idlaluhu, to batawar shi shedan din ka'inun aw hasilun aw sabitun aw mustaqirrun, ya riga ya tabbata. Sannan idan muka ɗauki gabaki ɗaya jumla min mubtada'in wa khabarihi shine fi mahalli jazmin jawabu sharti wa jazaohu. Sannan in muka sake ɗaukan shine jumla ta annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu gabaki ɗayanta ita ce fi mahalli raf'in na'ibul fa'il na kutiba alayhi. Wannan shine ta ɓangaren abin da ya shafi al-i'rabi. Amma wa ya hadihi aqab ne, zai sake shiryar da shi, ba shirya mai kyau ba, shi mummunan shirya irin wannan shiryar ta shedan, Allah ka raba mu da ita. Wa ya hadihi zai shiryar da shi ila azabis sa'ir, zuwa ga ainihin wato azaba wacce take ainihin wato tara ɗari. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Aya ta gaba Allah ya ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل
In kuntum fi raibin min al-ba'thi, idan akwai wanda yake kwanto idan an mutu ba za a tashi ba, to fa inna khalaqnakum min turabin, lalle mu ne muka halicce ku daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan digon mani, thumma min alaqatin, sannan digon jini, thumma min mudghatin, sannan tsoka, mukhallaqatin, akwai wacce ake halittawa, wa ghairi mukhallaqa, akwai wacce ba a halitta ta ta zama dan adam. Linubayyana lakum, muna bayanin nan ne dan mu nuna muku ikon mu da kudarar mu. Wa nuqirru, muna tabbatar da ku, fil arhami, a cikin mahaifa, ma na sha'u, gwargwadon lokacin da muka ga dama, ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci sananne. Thumma nukhrijukum tiflan, sannan mu fito da ku kuna ƙananan yara jarirai. Thumma, sannan kuma, litablugu ashuddakum, daga nan a hankali mutum ya kai makwarar girmansa. Allah ya ce wa minkum, akwai daga cikin ku, man yatawaffa min qablu, akwai wanda ake karɓarsa kafin ya kai wancan iyakar makwarar ƙarfinsa. Wa minkum, a cikin ku akwai man yuraddu ila ardhil umri, wanda ake mayar da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa, likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a, dan ya zamanto ya dawo abin da ya sani a farkon rayuwar shi, a ƙarshen rayuwarsa ya dawo bai san wannan abin ba. Allah ya ce wa taral arda, zaka ga ƙasa, hamidatan, ta yi shiru lokacin da rani yayi, ta bushe. Amma fa idza anzalna alaiha alma, idan muka saukar da ruwa a kanta, idan ƙasar ta karɓa, sai ta girgiza, wa rabat, sai ta ƙaru, sai ta kumbura, wa ambata, sai ta fitar da min kulli zaujin bahij, kowane irin tsiri wanda yake ainihin wato mai banƙaye. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Cewa ya ayyuhan nasu daidai yake da abin da Allah ya fara kira da shi a farkon surar, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wannan jimla ta ya ayyuhan nasu, kamar yadda muka faɗa muka ce din da kaga jimla ta nida, asalinta a mahallin nasba ne, maf'ulun bihi taqdiruhu ad'un nasa, ina kiran mutane. Sannan jimlan nan gabaki ɗaya ta ya ayyuhan nasu la mahalla laha isti'nafiya, ba ta da mahalli. Bayan duk abin da ya gabata, yanzu wani sabon zance kuma Allah ya sake yanzu. To cewa in kuntum fi raibin min al-ba'si, kun ga in din harfu shartin ne wa jazmi, tajzimu fi'layn mudari'ayn mabniun ala as-sukun, al-ula fi'lu ash-shart was-thani jawabuhu wa jazaohu. Kun kuma fi'lun madin ne naqis, fi'lun madin naqis. Da haka kuɗin shine fi mahalli nasb, fi mahalli rafin ismu. Wa yake taba abin nan ne da Allah? Da haka kun din fi'lun madin ne naqis, ta'un din damirin ne lil mukhatab ko lil mutakallim mabni ala dhamm fi mahalli nasb ismu ainihin wato in ismu kana. Fi raibin, aljar wal majrur harfu jarrin shine fi mahalli rafin khabaru kana. Sannan min al ba'thi shi ma aljar wal majrur fi mahalli jarrin na raibin ɗin nan. To wannan jimla ta ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al ba'thi, wala sana da ka bashi yadda yake da ba mana kallon mutanen masallacin ba ne, wanda suke bin mu sun fi mutanen da ke masallacin. Mun fi fifita maslahar karatun su sama da wanda suke zaune. Saboda haka kar wannan abin ya bata karatu. Da haka yake cewa fa inna khalaqnakum min turab, lalle ni ne na halicce ku daga turbaya. To akwai wanda suka kaddara cewa fa'un ɗin nan ita ce waqi'a fi jawabin shart na in. To amma inda matsalar take, idan ka ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th, ya ku mutane, idan kuna kokonto idan kun mutu ba za a tashe ku ba, to ni ne na halicce ku daga turbaya. To idan mutane ba sa kokonto, idan mun ɗauki mafhumul mukhalafa sai zaman to ba ni ba ne na halicce ku daga turbaya. Shi yasa wasu suka ce a nan wajen ba za mu kaddara wannan fa'un ɗin mu ce ita ce fa'u waqi'a fi jawabin shar'i ba. A'a, za mu ɗauki cewa in kuntum fi raibin min al-ba'si akwai jawabin sharɗi mahzufin da aka share. Menene jawabin sharɗi mahzufin ɗin da zaka kaddara ya fi dacewa? Shine fanzuru ma haulakum fa inna khalaqnakum. In dai kuna kokwanton in an mutu ba za a tashi ba, to ka kalli abin da yake gewayen ka na rayuwa.
Wanda ifaru ya ƙare, za ka fahimci cewa lallai in ka mutu Allah sai ya tayar da kai. Shine fa inna khalaqnakum min turab. To wannan jumla na fa inna khalaqnakum min turabin, ni na halicce ku daga turbaya, har wa yau malamai suka ce akwai mudafun ilaihi wanda yake mahzuf ne da aka shafe. Kaga Allah ya ce fa inna khalaqnakum min turab, menene takadirin magana? Fa inna khalaqana abakum adama min turab. Sai aka hazzafa abakum adama min turabin saboda la'akari da wasu ayoyi. Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin annabi Isa a wajen Allah kamar Annabi Adamu ne, sai ce khalaqahu, Allah ya halicci Annabi Adamu min turabin, daga turbaya. To wannan shi yasa ya bayyana maka cewa fa inna khalaqnakum min turabin, taqdirin sa fa inna khalaqana abakum adama min turabin, ni na halicci babanku Annabi Adamu daga ainihin wato turbaya. Shi yasa al-Imam Ibn Ashur cikin tafsirin sa yake cewa a'ada khitaban nasi, Allah ya maimaita zancen mutane ne ba'da an anzarahum, bayan ya musu gargaɗi bi zalzalati sa'a, cewa alkiyama fa tana zuwa. Wa zakara anna minhum man yujadilu fillahi bighairi ilmi. Sannan Allah ya faɗa mana cewa tare da haka a cikin mutane fa akwai wanda ke musu, yana ganin magana fa za a tashi maganar banza ce. Sannan fa a'ada khitabahum bil istidlal ala imkan al ba'th. Sannan Allah ya sake maimaita zance da su cewa tashin alkiyaman nan fa da mutane suke ganin ba zai yi ba, to zai kuma yi ba. Da aka watan dinihi bima huwa wato a'zamu minhu, da kuma ainihin wato kafa maka dalilin da abin da ke shine mafi girman cewa lalle alkiyama zai yi. Wa huwa al-khalqul awwal, shine halitta ta farko. Allah ya ce wa dan adam afa ayina bil khalqil awwal, lokacin da za mu yi halitta ta farko mun gajiya ne? Amsa shine ba mu gajiya ba. Shi yasa ya ce bal hum fi khalqin min lafsin jadid, min lafsin jadid, min lafsin jadid. Mutane suna cikin rudani ne dangane da wai in an mutu ba za a sake sabuwar halitta ba. To shi yasa za mu ga irin wannan da inda ka gan shi a Qur'ani, kaman qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru akfarta billadhi khalaqaka min turab. Taqdirin sa shine akfarta billadhi khalaqa aba'aka adama min turab thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Kai kuma daga dukkan mani, sannan kai kuma ya sanya ka ainihin wato mutum. Sannan wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashiruna. Duka yana maganin cewa dangane da asalin mu. Sannan da faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake faɗa mana cewa Allahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwajan. Allah shi ya halicce ku daga dugun mani, sannan daga turbaya sai dugun mani, sannan ya sanya ku dangi dangi. To da haka za mu ga a cikin wannan ayar akwai matakan halitta ɗan adam mataki bayan mataki. Kaga matakin farko wajen halitta ɗan adam na farko shine ƙasa. Fa inna khalaqnakum min turabin shine na farko. Sannan mataki na biyu shine wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa abin da zai biyo ba mani, sai jini, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Shi yasa za mu ga wasu da suka yi ta inkari cewa ba za a tashi ba in an zama turbaya. Allah ya ce wa in ta'ajaba wa in ta'ajab fa'ajab qawluhu, in za ka yi mamaki kai mamakin maganar su mana da suke cewa a idza kunna turaban, yanzu idan muka zama turbaya a inna la fi khalqin jadid, yaya za a yi a dawo da mu halitta sabuwa? Allah ya ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim wal aghlal wa ulaika al aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa yake cewa suna ce a ya'idukum, ya za wannan mutumin annabi Nuhu yazo yana muku alƙawarin cewa wato annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idaman annakum mukhrajuna, wa cewa za a tayar da ku, ya zai yana faɗa muku haka. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce huwa alladhi yuhyi wa yumiitu, Allah shi kaɗai yake kashewa ya raya. Wala ikhtilaful layl wan nahar, da haka shi yake jujjuya dare da wuni. Sai ce afala taqilu, me yasa mutane ba za su yi hankali ba? Sai Allah ya ce bal qalu, Mithla ma qala al-awwaluna, sun faɗi kwatankwacin abin da na farko suka faɗa. Mai na farkon suka faɗa? Qalu, sun ce, a idza mitna wa kunna turaban wa idaman inna lamab'usun. Yanzu a ce idan muka mutu muka zama turbaya za a tayar da mu? Ai laqad wu'idna nahnu wa aba'una hadha min qabl, in hadha illa asatirul awwalin. Ai ba mu ba ma, tun iyayen mu ake ta faɗa wannan maganar can an mutu za a tashi, kawai tatsuniya ce kawai. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, akwai wanda zaka gan shi musulmi ne amma yana faɗa wannan magana, yana cewa tun muna yara ake ta faɗa mana cewa za a yi wani tashin alƙiyama. Shi yana ganin kai wannan magana ba za a yi tashin alƙiyama nan ba, tatsuniya ne ba, inda da gaske ne da tuni ta zo. A shi har sun girma. Sannan Allah ya yi faɗa ya ce wa idza dhukiru la yadhkuru, idan an tunatar da su ba sa tunatuwa. Wa idza ra'u ayatan, in sun ga wata aya ma, yastaskirun, izgili suke yi. Wa qalu, sukan ce, in hada illa sihrun mubin, wannan sihiri ne mabayyani. A idza mitna, inda a ce idan muka mutu, wa kunna turaban wa idaman inna lamab'uthun, muka zama turbaya muka zama ƙasa za a tayar da mu? Allah madaukakin sarki sai ya ce yaquluna, sannan suna ce maka, a innaka laminal musaddiqin, a idza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamadinun. Mu yanzu wanda za a tsayar ne a saka mana akan abin da muka yi? Kaga haka suke ta faɗa a zamanin Annabi, wahayi na sauka, suna ganin maganan ma za a tashi maganar banza ce. Sannan Allah ya ce qaf wal qur'anil majid, bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum qala al kafiruna hadha shay'un ajib. Sun ce wannan abu ne mai ban mamaki. Allah ya ce a idza mitna wa kunna turaban, ya za a ce in muka mutu muka zama ƙasa za a dawo da mu? Kai, zalika raj'un ba'id, wannan dawa ce wacce take tana da wahala. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idaman inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun, qul inna al-awwalina wal akhirin. Yanzu da mu da iyayenmu na farko da na ƙarshe, a ce in mun mutu za a dawo da mu? Allah sai ya ce ka faɗa musu ka ce na farko da na ƙarshe lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, wallahi sai an tattara su an mayar da su zuwa ga ainihin wato lokacin da aka yi alƙawarin za a tattara kowa da kowa a mayar da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne shi yasa kaga can da suka ce a idza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Allah sai ya ce kul kunu hijaratan aw hadida. Idan mutum yana ganin ba za a tayar da shi ba in ya mutu, idan ya isa ya zama dutse ko baƙin ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk wata halitta da kake gani idan an rasa ta ba za a iya tayar da ita ba. Allah ya ce fa sayaquluna man yu'iduna, da sannan za su ce waye zai tayar da mu? Sai ya ce qul alladhi fatarakum awwala marra, Allah da ya kaji halitta ku daga babu. Sai ya ce fa sayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu. Allah ya ce qul asa an yakuna qariba. Za su dinga girgiza kai suna cewa yaushe ne. Allah ya ce ka ce musu abin yayi kusa, yayi kusa inda Allah. To shine nan Allah sai yake cewa fa inna khalaqnakum min turab, ni ne na halicce ku daga turbaya, ni na halicce ku daga ainihin wato turbaya. Idan akwai matsala ne wani Malam Usman, ai mana magana mu tsaya.
A ci gaba.
Yana yi, amma sautin ne bai yi sama ba.
Wannan karan generator nan ne yake shiga.
A'a, Ali, ai muna yin karatu ai.
Sautin ne gaskiya ya
Akwai dai matsala. Karatun da muka yi na ɗan asuba ma ɗazu, sai ɗazu da nake noticing na fahimci akwai matsala. Kuma in ana yi mutane bai ji, ba sa ji, ai abin da muke aikin banza ne. Gara a shinyo kan matsalar ne. In dai ana yi mutane ba sa ji wanda suke bibiyar karatun, zai zamanto akwai matsala gaskiya. Eh, a bai fita mala abu.
Ba kamar yadda aka saba ba.
Ba haka sautin yake ba. Ba haka sautin yake ba gaskiya. Ya yanzu? Ya yanzu?
To da haka sai Allah maɗaukakin sarki ya ce fa inna khalaqnakum min turabin, ni na halicce ku daga turbaya. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadisin wato Abi Nadar, ya ce haddasani man sami'a khutbata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi wasd ayyamit tashrik. Ɗaya daga cikin wanda ya saurari khutubobin Annabi a ayyamut tashrik ya faɗa min cewa Annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna rabbakum wahid, Allah ku ɗaya ne, wa inna abakum wahidun, kuma baban ku ɗaya ne. Sai ya ce babu bambanci tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba, babu bambanci tsakanin wato la fadla li arabiyyin ala ajamin wala ajamin ala arabiyyin wala ahmar ala aswada wala aswada ala ahmar illa bittaqwallah, sai da tsoron Allah. Annabi yake cewa dukkan mu daga Annabi Adamu muke, shi kuma Annabi Adamu daga ƙasa Allah subhanahu wata'ala yi shi. Da haka duk yadda wani zai zo ya maka ƙafafa, shi wata tsiya ce, ko me ya zama a duniya ba wata tsiya ba ce shi in ba Allah ya ba. Maganan inna akramakum indallahi atqakum tana nan. In kana so ka fi, to ka fi mutane alaƙa da Allah, sannan ka kyautata alaƙar ka da mutane, da wannan ne kake tserewa mutane. Amma ta ɓangaren asali daga ƙasa duka duk tafiyar ɗaya ne, babu wani bambanci. To sai Allah ya ce fa inna khalaqnakum min turabin, ni na halicce ku daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan sai digon mani. Wannan shine matakin halitta na biyu. Thumma min alaqatin, sannan sai digon jini. Thumma min mudagatin, sannan sai tsoka. Duk yadda kake ganin kowa a cikin mu nan fa, mutum ya zare ido ya ce kaman shi za a yi ma haka. Duk wannan kamar da yake da shi fa ya fa keto matakin da bai wuce majinar da ake kakuwa ba a tofa a jikin bango, shine mani. Kuma za ga daga sanda mutum ya sadu ya riga ya fitar da shi daga mace, shi kanshi za ka ga ƙyanƙyanin abin yake yi, neman abu yake yi ya share shi. Shi yasa Allah yake ce masa min ma'in mahin, ruwa wanda yake ɗan kaɗan, wanda ba shi da yawa. Allah haka subhanahu wata'ala yake kiran shi. Sannan duk yadda kake ganin mutum ɗin nan ya fai zama a wata marhala da bai wuce mudga, tsokar da za a sa a baki ba a tattauna a furzar da ita. Amma sai mutum ya zo duniya, Allah ya ce a yi, ishafa wa idansa toka, ya ce ba za a yi ba. Allah ya ce a bari, ishafa wa idansa toka, ya ce ba za a bari ba. Kai ka san wanda ya biyo da kai wannan matakin yana da yadda zai da kai, yana da yadda zai da kai. In ka ga bai zo kanka ba, ka jira, lokaci ne bai ba. Shi yasa duk abin da ɗan adam bai yi tunani ma baina ashiyatin wa duhaha, tsakanin hantsi zuwa faɗuwar rana, sai ka ga duk abin da baka yi tunanin ba Allah ya canza na rayuwarka, sai ka ga ya canza shi. To wannan shine mataki na uku. Mataki na biyu, nutfa, mani, wanda dukkan raguwan ƴaƴan Annabi Adamu haka Allah ya zaɓa mu biyu wannan matakin. Idan ka cire mutum uku, shi Annabi Adamu sai matarsa sai kuma Annabi Isa. Amma in ka cire wannan tsarin da Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal unsa. Duka wannan matakin muke biyowa, digon mani, daga nan jini, daga nan mudga, sai mutum ya koma. To mukhallaqa akwai wacce ake halitta ta ismu maf'ul ghairu mukhallaqa. Shi yasa wani idan cikin itafi wata ɗaya, biyu, uku, idan Allah bai ga dama ba sai ka ji an ce an yi barin ciki. Wanda kuma Allah ya ga dama, daga nan in ya kai kwana 120 sai a turo mala'ika sai ya busa masa rai. Shine mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa. Malamai sun yi saɓani wajen maganganu guda huɗu akan me ake nufi da mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa. Amma dai wannan ƙarshen shine zance mafi rinjaye da suka fi rinjayarwa akai mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa, wanda wannan ita ce hanya ta ainihin wato uku. To shi yasa malamai suka ce a cikin wannan mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa akwai tibaqun bainahuma, wanda suke ce masa tibaqus salb a wajen malaman balaga, tibaqus salb. To da haka za mu ga cewa wannan shine a farkon abin da ya fara sauka na wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ku ga da Allah ya ce wa Annabi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Sai ya ce masa kai khalaqal insana min alaq, wanda ya halicci ɗan adam daga gudan jini. To wancan alaq ɗin ne Allah ya ɗauka ya tawa annabi bayani, wanda kun ga a nan gurin ya buɗe bayanin fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudagatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Amma a suratul mu'min ya faɗi matakan wajen matakai guda bakwai. Mataki na farko ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Kaga mun halicci ɗan adam daga wancan yumbun na ƙasa, shine mutum na farko. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan muka sanya zuri'ar wancan mutumin na farko za su ci gaba da fitowa ta ɗigon mani da za mu sanya su a wani guri wanda yake matabbaciya. Shi yasa za mu ga Allah da ya ce alam nuhlikil awwalina, ashe ba mu muka hallaka mutanen farko ba. Thumma nutbi'uhum al-akhirina, sannan mu biyo da wasu. Sai ya ce kadhalika naf'alu bil mujrimina, duk wasu masu mujrimanci a doron ƙasa haka za mu musu, inji Allah. Sai ya ce wailun yawma idin lil mukazzibin. Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna. Wallahi saboda baka san yadda ake yi ba, shi yasa Allah da ya ce maka kaddara halittarka a wannan tsarin, Allah da ya gama kawai sai makansa kirari ya ce fa ni'mal qadiruna. Ma dalla da mu Allah da muke kaddara tsarin halittar dan adam a irin wannan tsarin. Yanzu ka kalla ka gani dan adam fa, kaga wani yayi digiri na ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku, ya zama professor, har yayi furfura, amma ba wanda zaka same shi ya iya karanta dan adam da kanshi. Daga wani duk wannan karatun har yayi furfura a ido ya kware. Da an fita harkar kunne zaka ga abin da ya sani a kunnen kaɗan ne akan abin da bai sani ba. Wani kuma ya karatu har ya furfura akan kunnen ɗan adam, da an taho ido bai da ta cewa. Wanda ya karatun kunne shi yake da ta cewa. Wani zai yi karatu akan wayan ɗan adam nan, wani zai yi akan ƙashin ɗan adam, wani akan cikin ɗan adam, a cikin ma ba ko ina ba, zuciya zai karanta ta ɗan adam, ta ɗan adam, ɗan adam ɗin nan. Shi yasa Allah da ya gama a nan wajen da ya ce summa ja'alnahu nutfatan fi qararin maki, sannan muka sanya shi ɗigon mani a cikin guri wanda yake tabbatacce. Summa khalaqana an-nutfata 'alaqatan, daga wannan ɗigon mani sai muka alicce shi sai kuma gudan jini. Fa khalaqana al-alaqata mudugatan, daga wannan gudan jinin muka mayar da shi sai ya zama tsoka. Fa khalaqana al-mudghata idaman, daga wannan tsokar sai muka halicci kasusuwa. Fa kasawna al-idama lahaman, wannan kasusuwan sai muka fawo fata kuma muka rufe su da shi. Thumma ansha'anahu, sannan sai ga dan adam mun tayar da shi ya zama khalqan akar, wata halitta ta daban. Da Allah ya gama kawai sai ya makansa kirari ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Albarka ya tabbata ga Allah wanda in zai halittarsa da kyau yake itikaninta. Shi yasa duk yadda rayuwa za ta canza, za ka ga ɗan adam ya fi ƙarfin a ce an samu ci gaban da yana buƙatar a modernizing ɗin shi. Ko kuwa yanzu waɗannan wayoyin da ake riƙe da ba su ba ne latest, wasu ne nan gaba za ka ga sun zama all modern, an daina yayin su, an kawo wani latest version. Amma ɗan adam baka taɓa ganin an ce shi ai all version ne. Yanzu duniya tana buƙatar a kawo latest version na ɗan adam, babu. Shi yasa duk abin da kaga Allah yana gudanar da shi, to akwai hikima wajen aikin da Allah ke mubasharatan, da kaga babu na ƙasu, akwai kamala. Yanzu Malam Suleiman, yanzu daga sanda ka fara sa takalmi zuwa yanzu, kana iya lissafa takalmi nawa ka kashe? Wani takalmin idan ka kalle shi, in ka kalli fatar kafarka, ka tabbatar ya fi kafarka ƙarfi. Don wani takalmin zaka ga bayan da roba ne, zaka ga wani katako katako, karfa karfa a jiki. Amma in ka sa, wa ke cinyewa ya ba wani? Takalmin ne ke cinyewa ya ba kafa, ko kafa ce ke cinyewa ta bar takalmin? Takalmin ne. Menene dalilin da yasa kafar take, takalmin ke cinyewa ya bar kafa? Saboda wannan takalmin sana'a ce ta ɗan adam, ita kuma kafar sana'a ce ta sun Allahi allazi atqana kulli shay'in. Sana'a ce ta Allah wanda duk abin da zai yi itiqanin sa yake yi da kyau, Allah subhanahu wata'ala yake yin sa. Wannan shine ainihin wato bambanci. To dan haka sai Allah yake cewa wa nuqirru fil arhami ma nasha'u.
Muna tabbatar da ku, wato muna yin haka ne linubayyana lakum, dan mu yi muku bayani. A wajen linubayyana lakum ɗin nan, malamai suka yi bayani cewa magana huɗu shine khalaqnakum linubayyana lakum ma ta'atuna wa ma tadharuna. Mun halice ku ne dan mu bayyana muku a rayuwarku ga abin da za ku zo mishi, ga abin da ba za ku zo mishi ba. Sannan akwai wanda suka ce linubayyana lakum, wato fil qur'ani buduwa khalqikum, wato za mu yi muku bayani a ƙur'ani ga yadda halittar ku ta fara, ga kuma yadda kuke cirantuwa daga wani hali zuwa wani hali. Kuma gashi Allah yana bayani. Sannan wani ƙirru fil linubayyana lakum, akwai wanda suka ce wannan linubayyana lakum dan mai muku bayani, dan lamun din lamun ta'alili ne, lakum din kuma aljaru wal majrurun, suka ce yana da maf'ulin bihi wanda yake mahazu. Maf'ulin bihin shi wanda yake mahazu, wanda aka share, shine linubayyana lakum kamala hikimatina wa qudratina, dan mu nuna muku bayanin kamalar cikar kudurar mu da ikon mu, inji Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa muke yin haka. Sannan akwai wanda suka ce linubayyana lakum annal ba'atha haqqun, dan mu muku bayanin cewa lallai fa tashin alkiyama gaskiya ne. A cikin dukkan waɗannan fassarorin da malamai suka yi, dukkan su tabbatacciya ce. Allah yana wa mutane bayani dan a yadda cewa akwai tashin alkiyama. Sannan yana bayani a kuma yadda cewa lallai da cikar kamalarsa da ƙudurarsa akan dukkan halittu. Da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Bayan wannan kuma muke tabbatar da ku a cikin mahaifa zuwa wani lokaci wanda yake ainihin wato sananne ne. Da mu ga cewa nan wajen al'arhamu jam'i ne na arrahim, mahaifa, kamar yadda yake al'arhamu shi ma jam'i ne na rahim, zumunta, wanda suna da alaƙa, wanda rahima yarhamu, sannan kuma yana da alaƙa da jin ƙai da tausayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faffaɗa mana wannan a cikin Ƙur'ani, yana cewa huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u. Allah shine wanda yake jujjuya halittar ku a cikin mahaifa yadda ya ga dama. Sai ce la ilaha illa huwal azizul Hakim. Sannan za mu ga yana cewa wallazina amanu wa hajaru wa jahadu, wato wallazina amanu min ba'd wa hajaru wa jahadu ma'akum, sai ce fa ulaika minkum, sai ce wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillahi. Kaga ma abuta zumunci. Sannan Allah ya ce Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al arham wa ma tazdadu wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Sannan ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Sannan Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, sai ya ce wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillahi, ma'abuta zumunci. To kun ga yayin da ya ce ulul arhami mahaifa ku, to haka kuma ya dinga kiran al arham da kuma zumunci. Kun ga wannan wa ulul arhami ma'abuta zumunci. Haka ma ta cikin suratul Anfal shi ma wa ulul arhami ma'abuta mai zumunci. Sannan shine abin da Allah ya ce mana wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Sannan Allah ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Da haka in kuka yanke ainihin arhamakum, kuka yayyanke wato zumuncin da ke tsakaninku. Da haka za mu ga cewa ba su da bambanci wajen gini a ƙur'ani, amma zumunci mahaifa saboda suna da alaƙa. Kamar yadda na sha faɗa su da yawa, za ka ga duk wanda yake da mata a nan da zai aure ta shi ya zaɓo ta, kuma yau tana bayanin ɗin matar wane, gobe ƙaddara ta Allah na iya canza ka ga an tana amsa sunan matar wane. Ya sha faruwa ba zai ƙirgu ba. Amma duk wanda ka gan shi wanka da wanda ka gan shi ƙaninka, kai ba ka da zaɓin shi ya zama wanka, shi bai da zaɓi kai ka zama wanshi ko ƙanin shi. Wannan tsarin da Allah ne ke ganin dama ya tsara shi yasa ya ce wa mutane wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. To yanzu abun bakin ciki sai ka samu in kana da ƴan uwa sai ka yi haƙuri. Dan uwanka na jini da ya kamata a ce ya fara rufa maka asiri, in ka shiga bala'i ya fara kawo maka ɗauki. Yanzu ya kwanan nan cikin yaran da ake marefin Akwai yaran yadda aka yi mata fyaɗe, wanda suke uba ɗaya da ita da ya kamata su tsaya su karɓi haƙƙinta da aka zalunce ta. Amma malam, sai suka karɓi ɗan kuɗi tafi ƙasƙantacce saboda biyan buƙatar su, suka bar yarinya koma wani hali za ta shiga ta shiga saboda cin amana. To sai ka ga haka abin yake faruwa yanzu. Ɗan uwanka na jini, akwai ƙisar da ake bayarwa cewa wani gari ne ana shiga ana ɗiban ruwa a wata rijiya. To don aka zira gugan sai a janyo, sai a ga an yanke gugan. To mutanen garin suka ce, to ko dai aljani ne ke yanke gugan nan. Sai ranar nan aka yi taro, aka ce ya kamata a samu wani ya shiga rijiyar nan ya ga me ke faruwa ne. Aka rasa wa zai shiga, sai wani mutum da ya ce shi zai shiga, amma abin da yake so yana da ɗan uwa a gari kaza, a je a ɗauko shi ya zama yana cikin mutanen da za su riƙe igiyar sanda zai shiga in za a janyo shi. Da ya zo ya shiga rijiyar, da ya je sai ya ga ashe buri ne ke shigowa ta ƙasan rijiyar ta wani guri, da mutane sun zuro gugan sai yanke gugan. Yana shiga ko sai sa a birin ya zo sai kama birin, sai ya ɗauro shi, ya ce a ja. Ana janyowa aka yi sama. Mutane suna ganin shi ya yi sama da biri, sai suka ce wala aljani ne kowa kawai, sai ya saki igiya ya gaba. Sai wannan ɗan uwan nashi ƙwaya ɗaya da aka ɗauko daga wani gari, shi kaɗai ya tsaya ya riƙe igiyar. Kaga da ba ɗan uwan shi yanzu haka za su sake shi a koma da shi cikin rijiyar kawai, mutane aka watse. To darasin da ke ciki babba shine akwai rufin asirin da in ba ɗan uwanka ba. Shi yasa kuka ga idan ka mutu, duk yadda mutum yake da abokantaka da kusantaka da kai, ba a yadda ya zo ya fara tsayawa kan gawarka ba, sai ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, kuke da alaƙa ta ƙud da ƙud. Dan shi shari'a take tsammanin cewa in ya ga wani aibu a jikinka bayan mutuwa ka zai rufa maka asiri. Amma yanzu ku kalle yadda harka ta zumunci ta zama. Yanzu yau an waye gari ba wai zumunci ba ma, a ƙasan nan uba ya haifi ɗaya, ya ji an haɗa kai da shi an yi kidnapping ɗin uba dan ya karɓi kuɗi. Ba abin da ma magani mai yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Da haka wani ƙirru fil arhami, muna tabbatar da ku cikin mahaifa, ma na sha'u, gwargwadon yadda muka ga dama, ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci sananne. Summa nukhrijukum tiflan, sannan sai mu fitar da ku kuna jarirai. Da haka nukhrijukum, Allah ya amfani da nunul azamati, nunun ta wanda ya isa yake ga magana. Duk wanda kaga ya zo duniya ba shi ya zo da kanshi ba, kawo shi akai. Shi yasa Allah ya faɗa a wani gurin ya ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah shi yake fito da ku daga cikin cikin iyayenku, ba wanda yake zo duniya ya san wani abu. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Sanda kuke ɓoye a cikin cikin iyayenku, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san ainihin wato wannan. To don haka thumma nukhrijukum tiflan, duk wanda ka gan shi a nan wajen akwai sanda wasu sun san sanda aka ɗauke shi a tsimman zanin goro. Kuma abin da Allah ya faɗa ɗin nan cikin suratul Rum ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'afin, shine yake tabbata. Allah shi ya halicce ku daga rauni. Shi yasa yau idan kana da akuya ko tunkiya ko sanuwa ko jaka a gidanka da ta haihu yau ɗin nan, ka jira ka gani zuwa an jima za ka ga ɗan da ta haifa ya tashi ya ci gaba da tsalle-tsalle yana gudu. Amma kai ɗan adam, saboda Allah ya faɗi cewa ya halicce ka da da'af, rauni, ba wanda ya isa mamashi ta haife shi yau ya tashi ya ci gaba da gudu yau. Wannan matakin na thumma nukhrijukum tiflan, dole sai tarihi ya rawaito ga lokacin da aka ɗauke ka a zanin goyo, ga sanda rayuwar ta fara. Summa litablugu ashiddakum, sannan daga nan ne lokacin mutum zai kai makwarar ainihin wato girmansa, ta yadda daga nan ne kuma mutum zai ci gaba matakai matakai. To idan muka lura da wannan ayar, za mu ga cewa halitta ɗan adam farko daga ƙasa ko, sannan halitta ɗan adam na biyu daga ɗigon mani. Za ku ga har yanzu menene abin da yake faruwa ɗan adam ya samar da mani? Dole sai ya ci abinci, shi kuma abincin har yau asalinsa daga ƙasa ne. Kaga shine mani.
Sannan bayan nan wa'annan abubuwan za su ci gaba da biyo ba. Da haka za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana, yana ce mana wato a wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashudda. Wanda malamai sun ta magana balaga ashuddahu yaushe ne, wasu suka ce shekara 40, shi wasu suka ce a'a, kawai daga lokacin da mutum ya girma in mallaki hankalinsa ya kai balaga ashuddahu. Kamar yadda Allah ya ce walamma balaga ashuddahu atinahu hukuman wa ilma wa kadhalika najzil muslimin. Yana maganar ainihin wato Annabi Musa da annabi ainihin wato Isa. Kaga mutum ya kai lokacin da ya mallaki hankalinsa, ya yi ƙarfi, ya san ya kamata. Wanda malami sun ce an samu ɗaiɗaikun annabawa da ba su da an aiko su da ƙananan shekaru, amma galibin annabawan da Allah ya fi aikowa a doron ƙasa za ka ga sai sun kai balaga a shuddahu. Kowane annabi sai ya kai lokacin da ya fita daga mataki na yarinta, ya hankalinsa ya cika, sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi. Sannan Allah ya ce wa minkum man yatawaffa, a cikin ku akwai wanda Allah subhanahu wata'ala yake karɓarsa kafin ya kai wannan lokacin. Shi yasa wani zaka ga ran da ya zo duniya, a ranar Allah zai sa a kaso shi a jiya rufe, wani kwana 7 ran da za a yi suna, wani sati 2, wani wata 1, wani shekara 1, wani 2, wani 3, wani 4, wani 5, kafin ya kai shekaru na balaga ma an kaso shi. Shi yasa zaka ga idan kana zuwa makabarta, duk abin da kake da shi in ka je makabarta sai ka ga wanda ya fi ka kuma gashi kwance a gurin. In kana jin kai ala gafarta malam ne, duk abin da kake ji da shi na karatu in ka je makabarta sai ka ga wani ya fi ka zama ala gafarta malam kuma yana kwance a gurin. Idan alajin binni ne kai, kana jin ka tara kuɗi, to sai ka ga wani babanka a arziki wanda abin da ka mallaka idan an ɗaga shi yana iya masa cinikin gore ya biya kuɗin kuma gashi kwance a gurin. Idan kana jin kana da mulki ne, to sai ka ga mukamin da ka riƙe kafin ka riƙe akwai wanda ya riga ka riƙe shi kuma gashi kwance a gurin. In kai matashi ne, in ka je makabarta sai ka ga wani ranar sunan shi kwanansa 7 a duniya, ranar Allah ya sa aka kaso shi, gashi za a rufe shi a makabarta. Shi yasa annabi yake cewa kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi amma fasuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku, na ce ku daina zuwa makabarta, amma yanzu ku je domin zai tunatar da ku lahira. Shine wa minkum man yatawaffa, a cikin ku akwai wanda Allah zai karɓe shi kafin ya kai wancan shekarun na ya girma ya zama babba ya mallaki hankalinsa ya kai shekaru na girma. Shi yasa kuskure ne abin da mafi yawancin matasa suke yi, ɗaukan da suke sai wanda yake bashi da lafiya ne zai mutu, ko ɗaukan da suke yi sai tsoho ne zai mutu. Balma hasali samarin sun fi samun hatsari na mutuwa don su suka fi gitto da kansu zuwa ga hatsari. Don mafi yawanci za ka samu matashi bai san maslaha kansa ba. Duk abin da yake na rikici ne da rigima da shiga hatsari za ka ga wanda suke shiga wannan matasa ne. Saboda sun fi samun kansa cikin mutuwa fiye da kowa, amma ba kowa ke gane haka ba a cikinsu. To sannan Allah ya ce wa minkum, a cikinku. To a nan wajen ne malamai suka ce kalman wa minkum man yatawaffa, a cikin ku akwai wanda Allah ke karɓar shi ta hanyar a karɓi ransa. Da haka suka ce idan ka ga tawaffa a Ƙur'ani yana komawa zuwa ga ma'ana guda uku. Na farko akan ce at-tawaffi ko at-tawaffa da ma'anan arrafu ila sama'i, a ɗauke ka a yi sama da kai. Shi yasa maganar da Annabi Isa ya ce ma qultu lahu illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihi falamma tawaffaitani. Nan ba za ka bashi ma'anar mutuwa ba, a'a, lokacin da ka ɗauke ni ka tafi da ni sama, kunta anta raqibu alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Naka nan at-tawaffi da ma'anan ar-raf'i ila samai. Da ka duk ayoyin da ka gani a Qur'ani Allah ya ce wa Annabi Isa inni mutawaffika, ba da ma'anar zan kashe ka ba, a'a, ni zan ɗauke ka zuwa sama. Tunda Allah ne ya faɗa ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu.
Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Sai ce mai barrafa'ahu Allahu ilayhi. Kaga tunda Allah ya ce ya daga shi, to dole duk inda kaga kalman inni mutawaffika ka ɗauki ma'anan arrafu ila sama'i ka bashi, dan ya dace da hadisan da annabi ya tabbatar da cewa annabi Isa Allah ya ɗauke shi sama ne kuma zai dawo. Sannan abu na biyu, kalman tawaffa yana zuwa da ma'anan qabdul arwahi bil mauti, karɓar rayuka ta hanyar mutuwa, wanda shine abin da ya zo a nan wajen. Da haka za mu ga Allah yana ta qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'una. Sannan za mu ga Allah yana cewa annabi qul ya ayyuhan nasu, ka ce ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in dai kuna kokonto akan abin da na zo da shi na addini, fala a'budu allazina tad'una min dunillahi, wallahi ba zan bauta ma abin da ku kuke bautawa ba, walakin a'budu alladhi yatawaffaku, Allahn da zai karɓi rayukanku shi zan bautawa. Wa umirtu an akuna minal muslimin minal mu'minin. Sannan yana daga cikin ma'anan at-tawaffi ko yana ciki shine qabdu hiss al-insani bin nawmi, a ɗauke motsin ɗan adam da yake ya daina motsawa ta hanyar bacci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layl, Allah shi yake karɓar ku da daddare. Kaga tawaffa tawaffa tawaffa, wancan ɗaukewa zuwa sama, wannan karɓa ta hanyar rai, wannan kuma ainihin wato bacci. Sai ya ce wa ya alamu ma jarahatun bin nahari, kuma ya san abin da kuke gudanarwa a wuni. Thumma yab'athukum fihi, sannan sai ta yadda ku cikin wannan wunin, li yuqda ajalun musamman thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Wannan shine. Da haka za mu ga cewa ake kiran mutuwa mutuwa, bacci ma a ce masa me? Mutuwa. Shi yasa in ka tashi daga bacci, daga cikin azkar ɗin da kake akwai alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da me ma amatana wa ilayhi nushur, saboda akwai almautul kubra, sannan akwai almautus sughra. Da haka duk sanda ka kwanta kai bacci, to kai ƴar ƙaramin mutuwa ne. Isa in Allah ya ga dama daga ƙaramin mutuwa, bisa ga ƙa'ida na Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, wacce ma bata mutu ba a cikin bacci Allah ne yake karɓar ta. Shi yasa in Allah ya ga dama fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wacce ai ga dama daga baccin sai a riƙe ta, wa rusulil ukhra. In kaga ka ci gaba da harkokinka na rayuwa, to an dawo da ran ne. Shi yasa kuma wallahi ko wannan ma a cikin wannan ɗayan biyu sai ya faru. Akwai ran da in ka kwanta to ba za ka sake tashi ba, akwai ran da kuma in ka tashi ba za ka sake koma ka kwanta ba. Wannan shine abin da zai faru da kai a rayuwa. Wata rana za ka tashi daga bacci, to ka gama bacci, ba za ka sake koma ka kwanta ba, baccinka na ƙarshe ke. Wata rana kuma za ka kwanta, to ka gama tashi. Daga wannan tashin baccin naka shine baccinka na ƙarshe, ba maganan ka sake tashi. Da haka sai ya ce wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, daga cikin ku akwai wanda ake mayar da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa. Likai la ya alama ba'da ilmin shay'a, abin da ka sani ka dawo daga baya ka ga baka san shi ba. Tsoho ba shi yasa Allah da ya ce wattin wa zaitun wa tur sinin wa hadha al balad al amid, sai ya ce laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim. Babu lokacin da dan adam yake cikin sifa mafi kyau irin sanda yake cikin matashi. Sannan Allah ya ce summa radadnahu, sannan daga baya mu dawo da shi ya zama kaskantacce. Shi yasa zaka ga idan ka taso kana da iyayenka, su kai kana yaro, kai kana su suna fata kai ka rayu ka girma, amma da ka girma sun shekaru ya da kowa zaka je na ta Allah ya raba ka lafiya da su, Allah ya raba ka lafiya da su. Inda kwanan nan fa wani ya je sayo babansa mota fa mai kyau fa ya kawo, sai ya ce shi baya son mota, beswa yake so a siyo masa kuma. Dan Allah ya zaka ka haɗa mota da beswa? Amma saboda jarraba ta iyaye, ko ka je ka ɗinko masa kaya lafiyayyu masu kyau, sai an zo ya je ya nuna wani jan yadi gau kamar za a yi wasan wuta, ya ce shi ya rantse da Allah wannan yadin yake so, kuma ba yanda za ka yi da shi wallahi. Ka gani? Jarrabawa. To sai ka yi ta haƙuri.
Shi yasa kaga a wannan babin Allah yake cewa in ma ya baluganna indakal kibar ahaduhuma, to fala taqul lahumu uffin. Kakka manta an yi lokacin da kai gurin suke su rayu, kai kuma yanzu an kai tsanin da kowa kai addu'a yake, ana cewa Allah ya raba ka lafiya da su, Allah ya raba ka lafiya da su. Saboda akwai wanda fa zaka ga in shekaru suka da ko sunan 'ya'yansa bai riƙe. Ka ko ga a ce mutum ya kai matakin da ɗan da ya haifa ba zai riƙe sunansa ba, kaga ai ko tafiya ta yi tafiya. Eh, ko mutum ya abu yanzu a ce ya ce ina shi fa san ba fa shi ba fa shi bai san an yi wannan karatun ba. Haka ake ciki. To zaka ga wannan duk yana daga cikin wa minkum man yuraddu ila ardal umri. To amma abin da ke taimakon ka, ka yi ƙoƙari lokacin da kake matashi ka ƙarar da yarintar wajen bin Allah, shi ke sa ko shekaru ya ta duk abin da kake yi kana zaune na addini ko baka yi ba, Allah zai baka ladan, ba za a yanke shi ba. Shine illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun, suna da ladan da ba za su yanke ba. Duk wanda ke so idan ya tsufa abin da yake na alheri kai ya tsatu, ya amfani da yarintarsa lokacin da yake yaro, in shekaru sun ja duk abin da yake na aikin alheri saboda shekaru ba zai iya ba, ko bai ba Allah sai ya ba shi ladan aikin. Wannan shine cin riban amfani da shekaru na samartaka lokacin da mutum yake matashi. Sannan Allah ta'ala yake cewa wa taral arda, zaka ga ƙasa. Wannan tara da ma'anar ru'ya ce basariya, gani na ido. Hamidatan, ta yi shiru lokacin da rani ta bushe. Yanzu ba muna rani ba, amma fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat. Idan Allah ya saukar da ruwa, ƙasar ta girgiza, ta kumbura, ta karɓi wannan ruwan, wa ambata, sai ta fitar da min kulli zaujin bahij, kowane irin tsiri wanda yake mai banƙaye. Da haka malaman balaga suka faɗa a nan wajen, suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato kamanta abin da yake ya shafi ƙasa a nan wajen. Isti'ara ce suka ce taba'iyya, ta yadda shabbaha al'ard, Allah ya kamanta ƙasa bina'imin, da wanda yake mai bacci ne, ba ya ce hamidatan ba ta yi shiru. Thumma yataharraku bi nuzulil matar alayhi. Ka san mai bacci wanda ya matsu, ka san kana yayyafa masa ruwa haka zai yi mai. To haka Allah ya kwatanta ƙasa. Sannan suka ce har wa yau idan ka sake kallon ayar zaka ga akwai kamanta ƙasa da mahaifar mace kafin a sadu da ita. Yanzu lokacin da ƙasa ta bushe rani, idan Allah ya saukar da ruwa daga sama, ai za ta karɓa, daga nan ne za ta fitar da tsirrai. To haka mahaifan mace idan ba a sadu da ita ba, lokacin ita ma busasshiya ce. Idan aka sadu da ita aka ɗibi sinadarin da za a haɗa na mani wanda zai haifar da mutum ɗin, ba daga nan za ka ga ita ma macen mahaifar ta girgiza ta kumbura ba. Yadda ƙasa wa ambatat min kulli zaujin bahij, to ita ma mahaifan mace dama ai nau'i biyu take samarwa, ko dai ta haifi namiji ko ta haifi wa, ko ta haifi mace. Abin da yake faruwa kenan. To shi yasa za mu ga abin da zai biyo baya daga wannan ayar, to sai Allah ya tabbatar da cewa to masu fa'in karin azabar ko tashin alkiyama ba za a yi ta ba, to wallahi da gaske ne sai an yi ta. Yadda kai yadda yanzu rani yayi, Allah ya saukar da ruwa, ƙasa ta karɓa ta fitar da tsirrai, yadda kai yadda da babu kai aka zo aka haɗu aka zuba mani a cikin cikin mamanka ta girgiza ta kumbura, daga nan ta fitar da kai. To Allah kuma da yake da ikon yi wannan, kuma yana da ikon duk wanda ya kashe su ya tashe shi, yana da ikon yi haka. Da haka shine dalilin da yasa Allah madaukakin sarki yake ta tabbatar da haka. Da haka Malam Ali yana nuna cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.